Kafewar wannan dam ya jaza bushewar duk amfanin da waɗannan mutane suka shuka, musamman ma masara ta zama kamar karmami.
Wannan karewar ruwa namu, mun yi asara abubuwan da aka shuka. An shuka tumatiri, an shuka masara, an shuka tarugu, an shuka albasa, an shuka tattasai, an zo an shuka rama ma kanta. Rama ita ce uwar fari wadda ke ɗauke fari. To ta riga ta ɗauko ƙonewa saboda asarar da aka yi. An yi asara aƙalla an samu ta kai ta miliyan 200 a kan wannan hidimar.
Al'umman wannan gari na Ruwan Sanyi da ke karamar hukumar Malumfashi a jihar Katsina sun dogara da wannan dam wajen samun abinci ta hanyar noman ranin, amma yanzu sun rungume hannu.
Wato wannan dam, muhimmancin da ke da shi ga al'umma wannan yanki gaskiya ba kaɗan ba ne ba. Domin dam ne wanda tun shekarun baya da aka yi shi, zan iya ce maka ƙauyuka da garuruwan da ke wannan yanki suna amfana da wannan dam. Don ai ko da ma baka yin noman, za ka samu cewa albarkacin abin da ake samu ta ɓangaren wannan dam ɗin yayi yana so yana kaiwa ko ina a wannan yanki namu. Wannan ke sawa ma yanzu waɗansu daga cikin matasan waɗanda da ba sa zuwa fita ko ina, amma yanzu kasancewar ruwan nan yana karewa, sai an shuka an fara sa kuɗi, sa'an nan kuma sai ruwa ya ƙare, kaga ba ƙaramin asara bace ba. To sai mutane ga gwamnati ma gara ma su riƙa bari ma su riƙa fita suna tahiya Lagos, kai waɗansu ma sanadin haka ma sai ga suna neman shiga ma irin wannan harka ta yanzu rashin tsoron wanda ba fatan haka ake ba.
Saboda yawan asarar da suka tafka sakamakon kafewar wannan dam, ya sa manoman ranin yin dabarar tona rijiyoyi, amma shi ma sai ga masu ƙarfi.
Eh, wannan dam mu ƙoƙarin da muke yi yanzu, Allah ya kawo mana da wannan itila'i, to muna yin ƙoƙari muna giggina rijiyoyi. Saboda haka ina kira ga gwamnati a taimaka mana a gyara mana dam. Aƙalla ba a ƙasar ba, sama da shekara 40 za ta wuce nan ina nan wurin ina wannan aikin.
Kun kai kukan wannan dam?
Eh, mun taɓa kaiwa. An zo an yi mana gyara, amma gyaran da aka zo aka yi mana ba shi muke buƙata ba. Domin gyaran da aka zo aka yi akan datsi kawai aka yi shi. Mu kuma gyaran da muke buƙata a yasa mana dam ɗin.
Noman rani na daga cikin hanyar da al'umma arewacin Najeriya ke samun abinci, musamman yadda matsalar tsaro ta lalata noman damuna a arewacin Najeriya. Sai gashi kuma kafewar dam na kawo koma baya ga harkar noman ranin shi kansa.